Anene ce, ga tanan ga ku. A cikin garin Ɗan Tamatsitsi akwai sarki mai suna Sarki Hayatu. Sarki Hayatu sarki ne mai girman kai ƙwarai da gaske. Baya taɓa ɗaukar shawaran fadawansa ko wani na kusa da shi. Kullum idan zai yanke hukunci, yakan yanke hukunci ne bisa son ransa da tunaninsa kawai. Baya taɓa tunanin al'ummar garin nasa da yake mulka. Sarki Hayatu yana da ‘ya mace guda ɗaya kyakkyawa mai suna Amrin. Amrin yarinya ce mai wayo da hikima, amma ita kanta ta gaji da halayen mahaifin nata. Duk wasu dokoki da yake kafa wa mutanen garin nasu, dokoki ne marasa kan gado. An rasa ma fahimtar su, amma kuma duk wanda bai bi dokarsa ba, to fa hukuncin kisa ne ko kuma azaba mai tsanani. Wata rana Sarki Hayatu yana zaune a cikin fadarsa, sai aka kawo masa karas ya ci. Yana cin karas ɗin nan kuwa, daman ‘yarsa kyakkyawa wato Amrin tana zaune kusa da shi. Sai kuwa ya ce, "Kai, wannan karas ɗin akwai daɗi ko Amrin?" Sai ya miƙa mata guda ɗaya. Amrin ta karɓa ta gatsa, ita ma ta tabbatar da cewa wannan karas ɗin yana da daɗi. Ta ce, "Eh baba, wannan karas ɗin akwai daɗi." Shi kenan ku Sarki Hayatu ya ce, "To daga yanzu na yanke hukunci, kowa a wannan garin nawa ba zai sake cin wani abinci ba sai karas. Ko tuwo za a yi sai dai a yi tuwon karas, in shayi ne sai dai a dafa shayin karas, in ɗan wake ne sai dai a niƙa karas a busar da shi, a yi amfani da garinsa a sassaka. Kai, ko ruwa ne mutum zai sha dole sai ya tsoma karas a ciki." Amrin ta kalli mahaifinta ta ce, "Baba, wannan hukunci ya yi tsauri, ba ka tunanin mutanen ƙasar nan za su fusata?" Sarki Hayatu ya ce, "Ko kaɗan Amrin, ai mutanen garin nan suna ƙaunata kuma suna ƙaunar duk dokokin da nake kafa musu." Amrin ta san wannan labarin ba gaskiya ba ne, sai dai kawai ta yi shuru. Ai kuwa kafin ka ce me, 'yan aiken sarki suka je suka tara mutanen garin suka ba da sanarwar cewa sarki ya kafa sabuwar doka, dokar kuwa ita ce, a cikin wannan garin babu wanda aka yarda ya ci wani abu ko ya sha wani abu idan ba karas ba. Mutanen gari kamar kullum duk sanda aka kafa sabuwar doka a cikin baƙin ciki suke, sabida haka ransu ya yi baƙi ƙirin suka yi ta gunaguni, amma ya za su iya, duk wanda ya karya dokar Sarki Hayatu, to fa sai gidan maza ko hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai ko kuma azaba dai mai tsanani. Haka kowa ya duƙufa sai karas. Gida-gida kuwa kamar an ajiye dogari a kowane ƙofar gida, idan aka ga saɓanin abin da sarki ya ce, to fa da matsala. Sabida haka kowa ya bi doka ba don yana so ba. Bayan sati guda, Sarki Hayatu ya gaji da cin karas kullum. Ya ce, "Kai, karas komai karas komai karas, to ni fa na gaji." Amrin tana zaune ta ce, "Baba, yadda ka gaji, haka mutanen gari su ma suka gaji." Sai ya ce, "Eh, kina da gaskiya Amrin, sabida haka na soke wannan dokar, a je a sanarwa da mutane." ‘Yan aikin sarki suka sake zuwa suka sanarwa da mutane cewa sarki ya soke dokar cin karas. Duk da haka mutane ba su gamu da salon mulkinsa ba, kwata-kwata ba sa jin daɗin mulkin Sarki Hayatu. To a cikin fadar Sarki Hayatu akwai wata baiwa mai suna Kande. A zahiri, Kande aljana ce, amma ta rikida ta dawo mutum ta fara aiki a gidan sarki. Kande kuwa akwai wata ƙawarta aljana, ita ma mai suna Kantu. Kantu ƙaramar aljana ce wacce take rayuwarta a cikin furanni. Ita ma dai tana rayuwarta ne a cikin gidan Sarki Hayatu. Ta kwashe sama da shekaru 5,000 tana rayuwarta a nan. Ko da Kande ta rikida ta dawo mutum, ƙawancensu bai tsaya ba. Shi yasa ko da yaushe a cikin ayyukan da aka bawa Kande ta dinga yi a gidan sarki, ta fi son sharar farfajiya ko kuma in ce lambu, inda za ta haɗu da ƙawar tata Kantu. Wata rana Kande ta fito tana sharar lambu kamar yadda ta saba. Sai ga Kantu nan ta fito, tana fitowa ta ce, "Ƙawata Kande, barka da safiya, akwai sabon labari ne? Me kika zo min da shi? Sarki ya ƙara yin wata dokar ne?" Kai Kande, wannan sarki kwata-kwata ba shi da adalci, wasu dokokin nasa ma marasa ma'ana. Kwanaki na ji labari an ce wai ya saka dokar cin karas a wannan gari, daga baya kuma ya zo ya soke. To shi kenan haka za a ci gaba da rayuwa? Iye? Kafin Kande ta yi magana, kawai sai ga sarki nan ya taho. Yana takawa a hankali, yana cewa, "Wane ne a nan?" Kande ta ce, "Ran sarki ya daɗe, ni ce nan Kande nake sharar lambu." Ita kuma Kantu tana jin muryar sarki, Sai ta yi maza ta shige cikin furanni ta je ta ɓuya. Can kawai Kantu tana cikin furannin nan kawai sai ta kwashe da dariya. Sai sarki ya ce, "Ke? Ke kike yin dariya, Kande?" Kande ta ce, "Ranka ya daɗe, ni ce nake yin dariya." Kande ta faɗi haka ne saboda kada sarki ya gane cewa Kantu ce ya hukunta ta ko ya kafa dokar hana aljanu shigowa gidan sarki ma kwata-kwata. Sabida haka sai ta ce ita ce ta yi dariya. Sarki ya ce, "To me yasa ki dariya?" Kande ta ce, "Ranka ya daɗe, wannan lambun ne yake sa ni farin ciki. Kullum ina son yin aiki a cikin lambun nan." Sarki Hayatu ya ce, "Oh, to na fahimta, ai wannan tunda lambuna ne, kowa ma zai ƙaunace shi. Babu wani lambun da ya fi wannan lambun kyau." Sarki Hayatu yana cikin faɗin haka, kawai sai ya atishawa, "Hacin!" Shikenan sai Kande ta ce, "Barka." Sarki Hayatu ya ce, "Barka? Kai, na ji daɗi da kika ce min barka. To daga yau duk lokacin da na yi atishawa, duk mutanen garin nan kaf sai sun ce min barka." Sarki yana gama faɗin haka sai ya tafi yana tafiyar ƙasaita. Yana tafiya kuwa Kantu ta fito tana dariya, ta ce ai ita ta watso barkono shine sa sarki ya yi atishawa. Kande ta ce, "To aikin gani kin jaza wa mutanen garin nan. Gashi ya sake kafa wata dokar. Ya ce duk lokacin da ya yi atishawa, kowa da kowa a garin nan, manya da yara, sai sun ce masa barka." Sarki yana shiga fada ya kirawo babban ɗan aikensa, ya sa shi ya je cikin gari ya je ya yi shela cewa a duk lokacin da ya yi atishawa, to fa za a kaɗa ƙararrawa a ƙofar gari, kuma duk lokacin da aka ji ƙararrawan nan, kowa da kowa sai ya miƙe tsaye ya ce barka, domin hakan na nufin sarki ya yi atishawa a cikin fadarsa. To fa, ɗan aiken sarki ya tashi buzu-buzu kamar yadda ya saba, ya je tsakiyar gari ya tara mutane, ya ce, "Ya ku mutanen garin nan, sarki ya aiko ni, ya ce in faɗa muku cewa a duk lokacin da ya yi atishawa za a kaɗa ƙararrawa, idan ku kowa ya ji ƙararrawa, yara da manya, kowa sai ya miƙe a lokacin ya ce barka, domin hakan na nufin cewa sarki ya yi atishawa a cikin fadarsa. Idan kuma ba haka ba, to hukunci mai tsauri zai biyo baya." Yana gama faɗin haka mutane suka fara gunaguni, wani ya ce, "Wai kai, me yake damun sarkin nan ne?" Ɗayan ya ce, "Ishiru ishiru, kada dogarai su ji su hukunta ka." To fa tun daga wannan ranar idan sarki a cikin fadarsa ya atishawa, komin dare sai an kaɗa ƙararrawa a tsakiyar gari. Idan ku aka kaɗa wannan ƙararrawa, kowa sai ya tashi ya ce barka. To a cikin wannan gari dai akwai wani kyakkyawan saurayi mai suna Musa. Musa makiyayi ne, mutum ne mai gaskiya da amana, kuma mutum ne mai wayo sosai. Shi fa baya taɓa aikata kowane aiki sai ya tabbatar da gaskiyarsa. Sabida haka ba kasafai ya fiye bin dokokin Sarki Hayatu ba, sai ya tabbatar dokar dokar gaske ce. Wata rana Musa yana zaune a ƙofar gidansa, sai ga wasu mutane biyu sun zo. Ko da suka ƙaraso, Musa ya gane cewa tsofaffin abokansa ne wanda suke wasa tare tun suna yara. Su ma kuwa suna ganinsa suka cika da farin ciki, suka gaida Musa, Musa ya gaishe su. Suka ɗan taɓa hirar rayuwar duniyan nan na yau da kullum. A cikin hirar tasu ne har suka gayyace shi, suka ce su sana'ar su sata ce. Ya zo su koya masa yadda ake sata domin shi ma ya tara dukiya a cikin ƙanƙanin lokaci. Musa ya ce sam, sata bata dace da shi ba, saboda haka shi ba zai taɓa ɗaukan abin da ba nasa ba. Abokan nan nasa su biyu suka ce, "Kai Musa, an barka a baya. Ka zo mu koya maka yadda ake yin satar zinare da azurfa da sauransu, ka ji daɗin duniya ka more, abokina." Musa ya ce sam, shi bai san zance ba. Suna cikin yin wannan hirar kuwa sai ga ƙarar ƙararrawa nan. Abokan nan su biyu suka ce, "Wayyo, sarki ya yi atishawa, barka!" Shi kuma Musa bai ce uffan ba. Abokansa suka ce, "Kai, ga dogarai nan fa zuwa, ba za ka ce wa sarki barka ba?" Musa ya ce, "Na gansu, amma fa ni ban ga dalilin da ya sa dole dole duk lokacin da sarki ya yi atishawa sai na ce masa barka ba. Sabida haka na ƙi, ban faɗi." Abokan nan suka ce, "Ishuru ishuru, ga dogarai nan, kada su ji ka." Dogaran suka ce, "Ina, ai lokaci ya riga ya ƙure, mun riga mun jiyo ku, sabida haka yanzun nan ku za mu kama ka mu kai ka gaban sarki." Shi kenan kuwa aka ɗauki Musa sai gaban sarki. Sarki ya ce, "To daman kai ne kangararren da ba za ka iya ce min barka ba idan na yi atishawa? Kenan ba za ka yi min fatan alkhairi ba."
Musa ya ce, "Mai martaba, ai ban maka mugun fata ba, ni abin ma dariya yake bani idan na ga kowa ya miƙe ya ce maka barka." Sarki ya ce, "Dariya? Ni ɗin kake yi wa dariya?" Suna cikin haka kuwa sai ga Amrin nan ta shigo ta riƙe furanni masu kyau a hannunta. Tana shigowa ta ce, "Baba, waye wannan?" Sarki ya ce, "Wanda ya ƙi bin sabuwar doka ta mana." A wasance Amrin ta ce, "Daman a garin nan akwai wanda zai iya ƙin bin dokar mahaifina?" Musa ya yi dariya, ya ce, "Ba na ƙi bin dokan sarki ba ne, kawai dai ban ga dalilin da zai sa dole duk lokacin da sarki ya yi atishawa sai na ce masa barka ba, ko da kuwa ina ganinsa ko ba na ganinsa." Kada ku manta da wannan aljana mai suna Kantu. Kun san cewa Kantu aljanar furanni ce, sabida haka ta ɗan maƙale a cikin furannin da Amrin ta riƙo. Ita kuwa tana jin daɗin wannan kace na ce da ke faruwa a cikin fada. Sabida haka sai ta ɗan feso yaji, tana feso yajin nan sai Amrin ta shaƙa, sai ta yi atishawa. Tana yin atishawa kuwa sai Musa ya ce mata barka. Sarki yana ganin haka ya ce, "Au, za ka iya ce wa ‘yata barka amma ni ba za ka iya ce min barka ba? Dogarai, ku je ku jefa shi a cikin wannan ramin na zaki. In ya so gobe da safe sai ku shiga ku kwaso min ƙasusuwansa ku je ku zuba min a cikin teku. Dan na san ba yadda za a yi zakin nan ya ga wannan mutumin ya kasa cinye shi." Ai kuwa dogarai sai suka ja shi suka kai shi cikin ramin zaki, suka je suka jefa shi. Wannan ramin shi ake cewa ramin ƙare kukanka. Rami ne mai zurfin gaske wanda sarki yake kiwon zaki a cikinsa. Ba shi da mafita. Ai kuwa dogarai suna tafiya sai ya zura hannu a cikin aljihunsa ya fito da nama, daman yana da ɗan jan nama a cikin aljihunsa. A ɗaya aljihun ya fito da maganin bacci ya barbaɗa wa naman nan. Sai ya wurgar da naman ƙasa inda ya tabbatar cewa zakin na zuwa zai ga naman. Zaki na shigowa kuwa sai ya ga Musa a zaune, ya yi ƙara irin ƙara na jin daɗin cewa yau ga nama. Sai dai kafin ya ƙarasa inda Musa ya zauna sai ya ga wannan nama da Musa ya jefar, sai ya ce, "Bari in fara cinye wannan ƙaramin naman kafin in zo in cinye ƙatoton nama." Sai dai abin da bai sani ba shine Musa ya riga ya barbaɗa maganin bacci a jikin naman nan. Sabida haka yana cinye naman nan bai taka ko so ɗaya ba sai ya kwanta a nan ya fara bacci. Shi kuwa Musa ya zo ya zauna a kusa da shi ya yi ta ɗarɗar har gari ya waye. Sai ga dogarai sun zo domin su kwashe ƙasusuwan Musa. Su a tunaninsu zaki ya riga ya kashe Musa ya cinye namansa ya bar ƙasusuwa. Sai dai ga mamakinsu sai suka ga Musa a zaune kusa da zaki, zaki yana ta sharɓar bacci. Aka ɗauke shi aka kai shi gaban sarki. Sarki ya ji haushi ya ce, "To yanzu dai ka kuɓuta. Yanzu idan na yi atishawa za ka ce min barka ko ba za ka ce ba?" Musa ya ce, "Ni ban ga dalilin da zai sa in ce maka barka ba a duk lokacin da ka yi atishawa, ranka ya daɗe." Sarki ya fusata ya ce a je a jefa shi a cikin ramin mugun dawa. To shi kuma ramin mugun dawa wani wawagegen guri ne aka tanada domin kiwon mugun dawa. Ai kuwa dogarai suka ja shi suka kai shi cikin wannan rami. Yana shiga kuwa sai ga mugun dawan nan da yawansu sun yo kansa. Shi kuwa sai ya zura hannu a cikin aljihunsa ya zaro sarewa ya ringa busa musu sarewan nan. Ai kuwa da mugun dawan nan suka ji daɗin busa sarewa sai suka fara rawa, suna ta rawa, suna ta rawa, suna ta rawa har gari ya waye. Da gari ya waye, dogarai sun zo za su zo su kwashe ƙasusuwansa domin sun tabbatar da cewa mugun dawan nan sun riga sun cinye Musa sun bar ƙasusuwa. Sai dai ga mamakinsu sai suka zo suka tarar da mugun dawa suna ta rawa abinsu, shi kuma Musa yana ta busa musu sarewa. Dogarai sun yi mamaki ƙwarai da gaske, suka ɗauke shi suka kai shi gaban sarki. Sarki yana jin haka ransa ya ɓaci, sai ya ce a ransa, "To tun da dai ya ƙi mutuwa, bari in gani ko idan na yi masa tayin abin duniya hakan zai sa ya yi min barka." Sabida haka sai sarki ya ja shi ya kai shi babban gonansa. Tun da nake ban taɓa ganin gona mai girman wannan gonar ba. Sai sarki ya nuna wa Musa gonar, ya ce, "Ka ga wannan gonar? Ba abin da ba za ka iya shukawa ba. Ga dabbobi kala-kala wanda zan mallaka maka tare da wannan gonar idan har ka yadda ka ce min barka a duk lokacin da na yi atishawa." Musa ya ce sam baya buƙatar komai, shi dai ba zai iya yi wa sarki barka ba. To fa, jin haka ya sa sarki ya fara mamakin wannan wani irin mutum ne. Sai ya ce, "To shi kenan, daga yau ka zama bawana, a cikin fada na za ka dinga aiki, ba za ka sake fitowa cikin gari ba."
Musa ya ce, "Na yadda." Shi kenan Musa ya zama bawan sarki, yana ta aikace-aikace a gidan sarki. Yana ta aikace-aikace, kafin ka ce me dukkanin mutanen gidan sarki suka ji sun fara son Musa saboda kyawawan halayensa. A hankali a hankali sarki shi ma ya fahimce shi, ya fara son sa. Sarki ya gane cewa shi ne dai wanda baya kyautawa da kafa wa al'ummar garinsa dokoki marasa kan gado. Ita kuwa Amrin, tunda ta ƙyallara ido fa ta ga Musa, ta ji tana son shi tun farko. Daga baya sarki ya lura da haka, sai kuwa ya gaya wa Musa cewa yana son ya bashi auren ‘yarsa, wato Amrin. Musa ya karɓa hannu bibbiyu yana murna. Aka ɗaura musu aure, aka yi gagarumin biki a cikin wannan gari. Har Kande da Kantu ba a bar su a baya ba, su ma ga su nan suna cashewa a bikin Musa da Gimbiya Amrin. Da ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.